Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ke Ce Madadi, kashi na 75 na marubuciya Maimuna Iyam, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Bayan ya raka shi ne suka ƙara gaisa, ya ce mishi sai gobe. Kafin ya amsa da Allah ya kai mu, ya juya ya fice. A nan filin tsakar gidan Yarima ya tsaya, ya zuba hannayensa a aljihu, yana tafiya a hankali. A hankali yake daga ƙafarsa yana zagaye cikin gidan, wata irin iska ce mai sanyi take kaɗawa a cikin gidan. Lumshe idanuwansa yana ci gaba da tafiya har ya iso bayan ɗakunan. Tun kafin ya tunkaro wajen yake jin sautin kuka yana tashi, har ya iso wajen sautin bai daina tashi ba. Cije leɓɓansa yana jin wani abu yana tokare mishi ƙirji. Sautin kukan nata yana ratsa jikinsa. Ya daɗe tsaye a wajen kafin ya ja sanƙararrun ƙafafuwansa ya bar wajen ya koma ciki. Kai tsaye ɗakin da ya ji sautin kukan yana tashi ya nufa. Tura ƙofar ya shigo, tsayawa yana kallon ta bayan ya naɗe hannayensa a ƙirji. Sosai take kukan da dukkan gaskiyarta. Jikinta har rawa yake yi, numfashinta yana haɗewa. Cikin rashin kuzari ya tako ya zo ya zauna a bakin gadon da take kwance. Mardiya, ya furta kalmar sunanta cikin wani irin yanayi da kuma sanyin amo. Bata amsa ba, sai dai yana da yaƙinin ta ji don ta dakata da kukan. Hakan ya bashi damar ci gaba da magana. Kuka baya taɓa maganin damuwa, Mardiya. Maimakon hakan sai dai ya haifar miki da wani ciwo na daban wanda baki san da shi ba ma. Yarda da ƙaddara mai kyau ko akasin haka shi ma wani yanki ne na cikar imani. Dama ba komai kake so a rayuwa ba kuma kake samu. Daga ni har ke sai dai mu yi haƙuri mu rungumi ƙaddarar nan da ta faɗa mana. Na yi miki alƙawarin riƙe ki bisa kyautatawa, na kuma shirya shanye duk wasu abubuwa da zaki bijiro da shi. Zan haɗiye kowane irin baƙin ciki, ba zan ƙara maimaita kuskuren da na tafka a baya ba. Sai a lokacin ta tashi ta zauna daga kwanciyar da ta tana duban sa da rinannun idanuwansa. Da rinannun idanuwan ta ce, "Yaya, ya za mu yi da ƙiyayyar junanmu da ya ɗarsu a cikin zukatanmu? Umar, ina ji a jikina zaman nan ba mai ɗaurewa ba ne." Tana rufe bakinta ya miƙe tsama kan ƙafafuwansa, ya zura dukkan hannayen shi a aljihu ya juya mata baya. Haƙuri za mu runguma ya zama jigon zaman da za mu yi, ko don farin cikin iyayenmu. Amma maganar soyayya kan bana tunanin zuciyata za ta iya karɓar soyayyar wata ƴa mace saɓanin Hurriya. Ita kaɗai ce a cikin zuciyata kuma har abada za ta dawwama cikinta. Ba zan cutar da ke a zaman da za mu yi ba, amma haƙiƙa soyayyata ba za ki taɓa samun ta ba. Yana ƙara zancen ya fice ya bar ta zaune cikin ƙunar zuciya da tafasar ruhi. Rufe ƙofar da ya hakan ya yi daidai da kubcewar wani matsanancin kuka. Haka ta kwanta tana rera shi a hankali cikin dasasewar murya, cike da tausayin kanta da ƙaddarar da ta faɗo mata. Yana fita ya da zango a falo ya zauna, idanuwansa a lumshe yana sauke ajiyar zuciya. Ya kunna karatun Alƙur'ani cikin wayarsa. Ya daɗe zaune a wajen yana ta tunani cikin ransa kafin ya tashi ya wuce ɗakin da yake mallakinsa. Wanka ya ɗauro alwala. Doguwar jallabiya ya sanya, ya shimfiɗa darduma, ya gabatar da sallah azahar da ta magariba, don tun yana fitowa daga wajen Mardiya ya lura lokacinta ya shiga saboda bambancin wasu awannin da yake tsakaninsu. A kan dardumar ya zauna ya yi shiru kafin ya ɗauki wayarsa ya cire sim ɗin na ƙasar Najeriya ya sanya na ƙasar da suke. Ummi ya fara kira, bugu biyu ta ɗaga. Lumshe idanuwansa ya yi kafin ya kira ta. Yana faɗin, "Mun isa lafiya, shine na ce bari na kira na sanar da ke. Ina Jawad?" Kafin ta bashi amsa ya zarce da cewa, "Bari na kira ki video call sai na gan shi." Umar, ina alkunyarka ne? Tun da kai aure shi kenan ta tafi. Idanuwanka sun makance akan soyayyar Jawad. Ko yaushe baka da magana sai tashi. Ka san dai ba zan cutar da shi ba ko? Limshe ya ido ya yi. Ya furzar da iska yana ɗan sosa ƙeyarsa kamar yana gabanta. Allah ya huci zuciyarki Ummi, ban yi don na ɓata miki rai ba. Tattara numfashinsa ba tare da ya gama faɗin abin da zai ce ba. Na fahimce ka, kawai ina tsoron har soyayyar da kake nuna masa Ya yi ta yanda hakan zai hana ka bashi tarbiyyar da ta dace. Shi yasa ka ga ina magana, kuma hakan yana hana ganin laifinsa ko kuskure yayin da ya aikata. Sosai jikinsa ya sanyi kamar kazar da aka jefa da ruwan gishiri. Insha Allah hakan ba zai taɓa faruwa ba, zan yi iya ƙoƙarina wajen ganin na ƙauracewa hakan. Bari na kira mai martaba na sanar da shi mun iso. Jin yanayin ya sauya ya sanya ta faɗaɗa nurin fuska ta ce, ina ‘'yar tawa fa? Sai da ya shafa sajensa kafin ya amsa mata, tana nan tunda muka zo babu abin da take yi sai kuka. Subhanallah, kuka kuma? Kai mata? Me kai mata? Me zan mata kuwa Ammi? To ka kai wata mayar mu yi magana. Bai ce kuma bai tashi ya fita daga ɗakin ya sauko zuwa ɗakin Mardiya. Tana nan kwance inda ya barta, sai dai ta daina kuka sai ajiyar zuciya. Tsayawa ya dab da ita ya ce, ga Ummi za ku yi magana. Kamar ba za ta ɗago ba sai kuma ta miƙa hannu ta amshi wayar. Tana jin muryar Ummi ta ƙara fashewa da kuka. Dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Gefe Yarima ya koma wajen taga ya tsaya yana yaye labulen da suka ba shi damar hango farfajiyar gidan. Ba laifi Tahir ya nema musu waje mafi tsaro da dacewa, don ko'ina masu gadi ne suke wurga, da alama ma'aikata ne cikakku da suka samu horo na musamman. Duk da idanuwansa ba sa gare ta, amma kunnuwansa suna wajenta. Duk abin da suke tattaunawa babu wanda bai ji ba. Shawarwari Ummi ta bata sosai yanda za ta tafiyar da rayuwar aure, daga ƙarshe ta karkare da ɗora ta akan wasu turbar da zai kai ta ga bigiran mallakar mijinta. Ta karkato da hankalinsa gare ta ba tare da boka ko malam ba. Dariya ce ta so kubce masa duk da baya cikin yanayi mai kyau saboda yadda Ummi take mata misali da Hurriya, tana cewa ta zama kamar ita. Sai da ta gama ya waigo ya zo ya karɓi wayarsa yana jujjuya a hannu yake faɗin, ban ce kar ki yi amfani da shawarwarin da Ummi ta baki ba, amma tabbas ba za ki taɓa zama kamar Hurriya ba. Babu wata macen da za ta yi tarayya da ita a cikin zuciyata, dan ta kafu ta baza rassanta. Idan kika ce za ki zama kamar ita, to yaudarar kai ne da abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Bai yi tunanin za ta tanka masa ba, amma bisa mamakinsa sai ya ga ta miƙe tana goge hawayen da suka ɓata mata fuska. Ta fuskance shi sosai. Ko a da da muka yi rayuwa tare da ita ban taɓa sanya wa raina zan yi gasa da ita ba, balle kuma yanzu. Umar, idan ina son maye gurbin Hurriya, na san duk hanyoyin da zan bi, ko da Ummi bata bani waɗannan shawarwarin ba. Ya hanzarin dakatar da ita, ki daina saka Hurriya cikin duk maganar da za mu yi. Ke dai ki yi abin da za ki iya kawai. Ina miki fatan nasara da samun dacewa. Yana dire zancen ya juya ya fice. Sallar isha'i ma a gida idan haka kawai ya ji baya ƙaunar fita. Dama ba kasafai ya fiye sakin jikinsa a sabon waje ba. Yana zaune yana kallo ya ji sallamar Tahir, ya amsa tare da bashi izinin shigowa. Ya ajiye kwandon da ya zubo kulolin abinci da abin sha a gaban Yarima, sannan ya nemi waje ya zauna. Ranka ya daɗe, kamar baka je masallaci ba. Akwai masallaci a kusa da nan, bashi da nisa, duk salloli biyar ɗin nan ana yi. Bana jin daɗi ne shi yasa ban je ba. Tahir ya jinjina kansa kafin ya ci gaba da cewa, yallaɓai, ga abinci na sa a yi muku. Abinci ne irin namu na gida, tuwon shinkafa da miyar kuɓewa. Tunda ya fara magana Yarima yake baza murmushi har ya kammala. Ai kuwa ina godiya sosai. Har ƙofar falon ya masa rakiya sannan ya dawo, abincin ya zuba kaɗan a plate ya saka spoon. Sai dai ya kasa kaiwa bakinsa face juya cokalin da yake a cikin abincin. Numfashi yake fesarwa yana tuna abincin da suka ci na ƙarshe da Hurriya cikin satin da za su tafi. Babu shiri ya rintsa idanuwansa ya ajiye spoon ya dafe kansa. Kamar daga sama ya ji muryarta a tsakiyar kansa. Ga magungunan ka ka sha kar lokaci ya wuce. Ba tare da ya buɗe idonsa ba ya ce, ajiye, na tashi zan sha. Amma idan baka manta ba, a ƙa'idance akwai lokacin da ya dace a ce ka sha. Bai dace kana kuskure lokacin ba. Cikin ƙosawa da sauraron ta ya ce, don Allah Murdiya ki bar ni. Ki bar ni haka nan, bana son takura. Bata ƙara kula shi ba, ta nemi waje ta zauna.
Ta zuba abincin nan tun bayan maganar da ya kwaɓa mata yanzu ta sa a ranta za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ta fitar da shi daga cikin halin ƙuncin da yake ciki. In ya so cikin sauƙi ta lallaɓa shi ya sauwaƙe mata. Plate ɗin da yake gabansa ta jawo zuwa gabanta ta fara ci. Hakan ya sanya shi buɗe idanuwansa yana mata duban mamaki. Ko a jikinta don bata ma san yana yi ba, ta ɗauke kanta gefe kamar bata san da wanzuwarsa cikin falon ba. Babu wani abincin ne da zaki ɗiba sai wanda zan ci zaki ɗauka? A dake ta ce, na yi tunanin da abin da yake naka ai kamar nawa ne nima. Tunda dai kai da kaya ai duk mallakin wuya ne. Mamaki ne ya daskarar da shi a wajen, ya kasa motsawa balle cewa wani abu. Face kallonta da yake cike da son gasgata abin da kunnuwansa suka jiyo masa. Ki ɗebi wani, wannan wanda zan ci ne. Ni kuma shi ne niyyar ci, sai dai kai na zuba maka wani. Ta yi magana tana kai lomar tuwon bakinta. Duk da bata jin daɗin sa, asali ma ko ɗanɗanon sa bata ji a harshenta. Hakan bai sanya ta dakata ba, ci gaba da tura shi take. Kansa kawai jinjina yana kwashe magunguna. Ya ɗauki robar ruwa ya wuce ɗakinsa ya turo ƙofar. Sai da ya zauna kafin ya sha magungunan ya bi su da ruwa. Tas ya shanye ruwan ya cillar da robar ya kwanta a kan bayansa yana numfashi ɗaya bayan ɗaya. A haka bacci ya ɗauke shi, bai tashi ba sai da ya ji kamar a mafarki ana buga ƙofar ɗakin. Firgita ya tashi ya zauna yana karanta addu'ar tashi daga bacci. Idanuwansa a lumshe ya tashi ya iso ya buɗe ƙofar. Jin amon Mardiya a kunnuwansa ne ya tursasa masa watsakewa. Tahir ya zo tun ɗazu yana jiran ka, za ku je asibiti. Kansa kawai jinjina mata ya juya ya koma cikin ɗakin, banɗaki ya shiga. Brush ya ɗauro alwala ya fito ya sallah asubahi wanda a ƙurarren lokaci ne. Yana idarwa ya shafa addu'a ya tashi ya shiga banɗaki a gurguje ya wanka ya fito. Da tawul ya fito yana tsane kansa, da gefen ido yake kallo har ta iso gabansa. Kamar mai ciwon baki ya ce, ko zaki bani waje zan saka kaya. Tahir ne zaune a falon, ko kuma kaga yanayin kayan da yake jikina bai dace na wuce haka ta gabansa ba shi yasa. Ta cikin madubin yake kallon ta tare da ƙarewa kayan da ke jikinta kallo. Kayan bacci ne masu santsi da suka kwanta a jikinta. Riga ce daidai gwiwa mai hannun bes sai kuma wata ƙaramar falmaran da ta ɗora a sama. Kanta sanye da baƙar hula da yake ba mutum damar hango gashin kanta. Bai ce da ita komai ba, ya isa wajen akwatin sai ya buɗe ya ciro wasu kaya, wuce banɗaki ya sanya ya fito ya gyara gashin sa ya ɗaura agogo. Ya kamata ka ci abinci ka sha magani kafin fa ka fita. In ce dai ke da bakin ki kika ce mani Tahir yana zaune yana jira na. Sai kuma na zauna zaman cin abinci. Na kyauta masa kenan. Bai jira abin da za ta ce ba ya raba ta gefen ta ya fice. Tare suka fice da Tahir tana hangen su ta taga. Rurin da wayarta ta soma ya dawo da ita cikin hayyacinta daga karatun wasiƙar jakin da ta tafi. Sunan Ummi ne yake yawo cikin sikirin ɗin, hakan ya sanya ta ɗaga kiran. Yayin da take wa kanta mazauni a bakin gadon. Bayan sun gaisa Ummi ta ce, ina shi Faruk ɗin? Sun fita zuwa asibitin yanzu, ya mance wayar ne. Tashi ta ɗan yin jim ta yi kafin ta furta, sai kin yi haƙuri Mardiya, ko ni da nake mahaifiyar Faruk na san zama da shi sai mai haƙuri da jimirin shanye kayan takaicinsa daki-daki. Daga ke har shi auren nan ya zo muku a bazata, ya zo lokacin da babu wanda ya tsammani. Abu ɗaya nake son na yi miki tuni a kai shine ki sa a ranki cewar zaman ibada kike yi. Dan aure babbar bauta ne, daga lokacin da aka ɗaura muku aure babu wanda yake da iko a kanki sama da mijinki. Ki mishi biyayya iya bakin ƙoƙarinki. Ba sauke dukkan haƙƙinsa da yake kanki wajibi ba ne, amma ki iya ƙoƙarinki. In kin yi tuntuɓe a wani, ki yi ƙoƙarin gyarawa. Numfashi mai nauyi ta sauke, hawaye suna cika mata idanuwa, sai dai ƙarfin hali ya hana su kwaranyowa. Cikin rauni ta soma cewa, Ummi, babu wanda ya taɓa yi min makamancin irin wannan nasiha. Babu wanda ya taɓa cewa da ni aure bauta ne kuma hanyar da mace za ta nemi aljannarta ne. Babu wanda ya taɓa zaunar da ni ya nusar da ni akan wajibi ne a gare ni Na sauke haƙƙin mijina da suke rataye a wuyana. Ko da kuwa shi ya gaza daga nashi ɓangaren. Ummi, ni fa ba a taɓa zaunar da ni an mun nasiha da bani shawarwari akan yadda zan gina rayuwar gidan aure na ba. Wataƙila da an yi min irin wannan nasiha da zaman mu na baya bai lalace ba. Wataƙila da yanzu Abba yana nan tare da mu. Mardiya ƙaddara ce wadda idan ta ratso babu wanda ya isa ya kauce mata. Abbanku lokacinsa ne yayi. Ko da jinya ko babu zai tafi, mu ma lokaci muke jira. Da zarar yayi ba za mu ƙara ko da sakan ɗaya ba. Wani abun ba kya buƙatar sai an zaunar da ke an fayyace miki tsakanin aya da tsakuwa, amfani zaki da hankali wajen bambancewa. Ki zage dantse wajen ganin kin gina rayuwar aurenki akan abubuwan da suke dawwamammu, ba ababen ƙyale-ƙyale ba. Ki zage ki wa mijinki hidima ba tare da kin yi duba da matsayinki ko asalinki ba, domin hatta Nana Fatima 'yar manzon Allah kuma shugaban matan aljanna ta yi wa mijinta Sayyidina Aliyu hidima. Duk wasu aikace-aikacen gida ita take yi, duk da matsayin da take da shi da kuma darajar mahaifinta. Kuka ne ya ci ƙarfinta wadda hakan ya sa ta ajiye wayar gefe ta kifa kanta da gwiwa tana kuka. Ta ɗau lokaci tana kukan kafin ta tashi ta shiga banɗaki ta wanke fuskarta ta fito. To masu sauraro, a nan zan.